إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To alhamdulillah jama'a, barkanmu da sake dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Mun ji yadda malamai suka karaɗe waɗannan ayoyin, ba za su ƙare ba, abubuwan da hikimomi da suke ciki. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce mana kaifa takfuruna billahi. A wannan zamanin wani zai iya tunani ya ce, to ai a yanayin yadda ake ilhad, wani ba kafircewa Allah, suna da ta cewa inda su suna cewa kawai duniyan nan ta samu ne kwatsam, bisudfa, by chance, kamar yadda suke faɗa misali.
Kwatsam. Bisudfa.
Waɗansu kuma suka ce a'a, ai gaba ɗaya mu an same mu ne ba wai ta hanyar evolution misali, tatawur. Da muna taliban ban, daga taliban ban muka zama kaza, muka zama kaza, muka rinka caccanzawa mutane sofiyan har muka dawo muka zamanto mutane.
Tun muna matsatsako. Yan duniya.
To amma wani abu guda ɗaya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, wanda su wanda suke atheist, wanda suke sun kafirce, suke ilhadi, suke cewa babu Allah kuma ba za a tashi ba, irin magana dai da waɗancan na da suka faɗa cewa ma yuhlikuna illa dar, iya wannan rayuwar ce kuma iya ƙarshen ta kenan.
Na farko suka yi. Ala fa ma balul qurunil ula.
To wannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba su amsa. Idan ya zamanto misali a wannan yanayin misali da kawai samun kanmu muka yi by chance, in sun yarda misali mu ɗauka ce by bisudfa kawai kwatsam muka ga mu ma kawai mu san yadda muka ga mu ba.
Taslimu jadalan. Ya mu koma wani abu mu kuma har yanzu.
To ya aka yi ba za mu zamanto kwatsam ko mu ga mun ƙara tashi ba?
Eh.
Idan har da ba mu kwatsam muka ga mu.
Kwatsam ɗaya kawai. Ba a kwatsam ta biyu ba.
To kuma sai ya zamanto ba za a yi kwatsam ta biyu ba. Saboda haka kenan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya faɗa mana haka, kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum, wannan yana nuna mana idan ka yadda ma kwatsam ne, to kwatsam din ma za ka ƙara ganin kwatsam ka tashi.
Sosai kuwa.
Idan ko baka yi imani da wannan kwatsam ta biyu ba, to babu mai hasara kamar ka.
Sosai.
Su ne humul khasirun, kai ne taɓaɓɓe wanda ya zamanto bai yadda da kwatsam ɗin da ya gan shi, amma bai yadda da kwatsam wanda zai zo ba. Shi yasa
Wani mai bincike ne wai ya zo ya ce wai asalin shi mutum biri ne. Sai aka ce to me yasa har yanzu shi kuma mutum ɗin bai koma biri ba?
Biri ba.
Biri ba.
Tunda ya kamata in dai har biri zai koma mutum, wataran kuma a waye gari
Mutum shi ma ya koma biri.
Mutum ya koma biri.
koma biri. Sai ya ce sai bayan shekara 50,000. Kaga ya bugar da tunanin mutane, to wa zai jira shekara 50,000?
Sosai. Kuma wato ɗaya daga cikin abubuwan da inda za mu tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wataala da ya ce kaifa, ɗan adam da ya zamanto ba gurɓata tunaninsa ba ta hanyar wannan ifsad ɗin da aka yi magana a ban ƙasa. Saboda yanzu
Al-ifsadil aqdi kenan shi ko.
wannan ifsad ɗin ba wai yadda da mutane ake zaton cewa kawai kwatsam zai zamanto waɗansu su yanzu a koyarwa ake. Shi yasa kwanan nan akwai ɗaya daga cikin manya-manyan wato gidajen talabijin ko rediyo na duniya a ƙasar Germany suka yi wani abin nan documentary watha'iqiyya, suka kira shi Manufacturing Ignorance. Yanda ake sana'anta jahilci, yanda ake sana'anta jahilci.
A mai da shi karɓaɓɓe.
Eh, ya zamanto karɓaɓɓe.
A mara rijista.
Kuma abin da zai baka mamaki, a jami'a aka fi, kuma wanda suka fi yawan yi su ne wanda suka danganci sciences.
Jahilci ne.
Shi yasa ma a ƙarshen wato shi wannan bayan sun ce manufacturing ignorance ɗin, manufa yanda ake sana'anta jahilci, me isa yanzu fact or fiction, wai science shin gaske ne ko kuma kawai wani abin nan shaci faɗi ne, me yasa yanzu ba za mu iya gaskata science ba da malamai na jami'a suke rubutawa? Saboda me? Saboda su ne suka zo suka ruɗa waɗannan abubuwan. Ta kai ga cewa yanzu in za ka yi maganar wai suna kiransa misali artificial design wa at-tasmimu dhaki, kamar yadda suke faɗar su da larabci, gwanan cewa wajen iya halitta kana yi a ƙasashen da suka zamanto sun yarda da evolution, sallamar ka za a yi. Kuma duk ilimin ka na science ɗin nan an ruguza shi kenan. Kuma za a yi ta maka bita da kulli har sai an lalata ka. Dalili saboda za a mai da kai fitra. Kuma wannan shine zai sa idan ka kalli waɗanda misali ba su yarda da wannan consent ɗin ba, an sana'anta ɗin, to sai zamanto kuma ba su san na addinin Allah ba, sai suka tafi wani nahiyar. Su ne in ka ɗauki misali 'yan India ko waɗanda suke bautar Hindu ko waɗanda suke bautar Buda ko waye, sai suka ce akwai tanasuhul arwah. Ai kai ɗin nan da misali da in kai mutu kai abin kirki a duniya kaza za ka sake fitowa.
Sai ka zama miloniya ko wani abun wanda shine dai dawowar
A wani gurin ka bi
Mm.
sun yarda cewa za su dawo, to amma kuma sai suka kauce wa hanyar dawowar. Shi yasa yanzu ga cewa Turawa da yawa da suka gaji da wancan cewa idan na mutu ba komai, saboda ba essence, manufa ba manufa, kawai me kawai idan na zo na rayu kawai, eh, kuma ashe wai kawai baka dawo ba.
Mm. A halicce ka wataƙila cutar ka aka ta yi har ka mutu, ko kuma kai ta cuta har ka mutu, ko a taimaka ba daidai ba, ko a zo a yi wata shari'a ba daidai ba.
Eh,
To in ba lahira, wannan rayuwa
Babu.
ba ta da amfani, ba ta da
ba ta da manufa in ba lahira.
Yanzu wanda ake cewa an yi masa
Wani ya yi daidai, a ina zai ga sakamako? Wani ya yi mummuna, a ina zai ga sakamako?
ba zai gani ba.
irin wanda ake yanke musu hukunci, sai bayan shekara 25, 30 sai a ce an gano kuskure ne, sai a fito da kai.
A gano.
Eh, ba
Kaga yanzu ba lahira ba, ina za a iya saka ma wannan
Shi ya za a gyara waɗannan?
babu babu.
wanda aka yi masa haka?
To wannan sai ya janyo za ga cewa da yawa Turawa idan ba su haɗu da musulmi ba sai su tafi waɗancan, saboda gara dai ya dawo ɗin ko a dabba ne ya fi, amma kawai a ce ya gama, ya gama da wannan abun.
Mm. Ya ɗan fi kusa kusa. Ya gama kawai ya zama ƙasa shi ke.
To kuma wannan ihya ɗin ba abin da zai gyara ƙasa sai da imani da kaifa takfuruna ɗin nan.
Mm.
Mutum ya tabbatar akwai dawowa, saboda babu abin da zai sa mutum ya zama mutumin kirki in bai san cewa zai dawo ba, ba zai dawo ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa
So in an shi za a ga wasu ayin suka shiga damuwa kawai su kashe kansu.
shi ne saboda yana tunanin
Saboda ba komai
Saboda yana
iya ƙarshe kenan.
shi kenan.
tunanin tun da ya shiga asara kawai shi kenan, shi ba shi da wani amfani. Ƙara kawai ya tafi ya koma ƙasar kawai.
Shi yasa Ibn Hazmin, Allah ya mar rahama, cikin littafin sa al-akhlaq wa siyar
Akhlaq wasiyar.
Siyar.
fi mudawatin nufus, ya ce in dai mutum yana da addini kuma addinin nan nasa yana cewa za a tashi wata ran, to kai mu'amala da shi. Yace amma in mutum ya zamanto babu addini, bai yarda cewa akwai abin nan ba, to duk cutar da kake tunani zai yi maka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa a wannan zamanin da waɗanda suka yarda da wannan falsafar da cewa ba za a dawo ba, za ga za a je a samu al'umma guda a yi musu allura su iya mutuwa,
Ƙarar da su.
Mm. Ko a yi virus a sake shi a nemi kuɗi da shi, kuma ya antivirus shi ma a nemi
a zo a kan virus a sake shi, ka nemi kuɗi da shi.
Kuma shi ne za ka ga yanzu ƙasashen da kusan suka tafi akan irin wannan tunanin, ko mafi yawanci suke ba su da tausayi, komai za su
kuɗin shi. Ba su da tausayi.
Ko misƙala zarra.
kaga ai irin wannan tunanin shi ya bayi zuwa yin miyagun makamai.
Sosai
Saboda kana tunanin in kai wannan abun ko ma wa i cutu ko ya hallaka, babu abin da zai biyo baya.
sosai sosai.
A cikin irin mutanenmu nan wanda suka fara yadda da irin wannan, wani yake cewa shi yana ganin fa kamar lahira ɗin nan da ake cewa an mutu za a sake tashi, kamar annabawa wayo suke wa mutane kawai da kuma malamai. Suna wayo ne saboda in kai wa wani aiki a nan duniya, ai za ka je ƙofar gidansa ka ce ya biya ka haƙƙinka.
Ya baka ladan.
To malami yanzu da isa ka kake ta sallah, kake ta azumi, kake ta karatun Ƙur'ani, ya ce ina ladanka, sai ya ce sai an je lahira.
In ka ce ina lada, sai ce sai an je can.
So in an je lahira ba je lahira ya gano.
Suna ga gwanin cewa ne wajen iya siyasa. Ba a baka sakamako a nan ba.
To kaga duk wannan ha.
To
Duk nau'i ne na kafirci.
wannan shine abin da kuma abu na biyu shine idan ya zamanto mutum dan ya jahilci abu shi zai Musa shi. Ubangiji subhanahu wataala da ya mana magana sama sama, ko kwanan nan na ji akwai abin da sati 2 da ya wuce NASA, wanda ita ce ta America, sai suka ga cewa sun ga wanda BBC sun sa har a cikin shafinsu, sun an ga motsin waɗansu halittu a sama, zai fito bayan minti 1 sai su ɓace, sai ya fito sai ya ɓace, sai ya fito, kuma an kasa gane wannan abin gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Ita NASA da wannan duk gaba ɗaya injinan nata wanda take hange ɗin, an yi an yi a gano wai meye wannan abin, babu, kuma ya ɓace. To manufa kenan ita abin nan sama da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yawan maimaita mana, tunda ba mu gano sama ba, ga kuma sama za mu iya ɗaga mu ga cewa ai akwai sama, ba wanda zai zo yi inkarin cewa yau babu sama. To amma duk da haka kuma ba mu iya gano sama ba.
Abin da sama ta ƙunsa.
Mm.
Wani lokacin in ana cewa Ubangiji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba mutum aljanna mafi karanci shine ya zamanto an ba mutum 10 wannan duniyar. Ya ce to ina za a same su?
Mm.
Sai ya zamanto binciken waɗanda suka zo suka yi binciken waɗanda ma ba musulmi ba suka gano mana cewa a cikin duniyar mu, wato galaxy, na kira shi kamar kwanso, kwanson da mu muke ciki wanda guda ɗaya ne kacal, akwai duniya irin tamu fiye da biliyan 1.
Mm.
Ƙwarai.
Kuma wannan kwanson akwai irin wannan kwanson biliyoyin kwanso, ba wanda ya san yawansu.
Kuma yawa to ita ma tamun da ake ganin ta 'yar ƙanƙanuwa,
Namun ma ɗan ƙanƙani ne a ciki.
Eh,
ai har yanzu ba wanda ya iya ihada da ita.
babu, babu,
Kawai iya inda tunanin mutane da iya inda bincikensu ya kai, iya nan ya tsaya. Ta iya yiwuwa yanzu inda muke nan ana ganin nan ne ƙarshen. Ai akwai ƙasashen da ba a gano su ba.
ba gano su
Daga baya aka ko Isra'ila ɗin an ce daga baya aka gano ta.
daga baya.
Ko mu ma Afirka ba da ana ga kamar babu mu ba, sai da aka yi ta yawon gantali sannan aka gano
Babu.
Allahu akbar.
To wannan yake nuna mana cewa abin da ma muke zaton muna gani din yana tare da mu, ba mu san shi ba.
inda muke.
Wanda ya san shi shine Allah.
Shine bi kulli shay'in alim. Shine ya karaɗe iliminsa, ya karaɗe, ya kewaye komai da komai. Amma mu iyakacin iya yanda idanmu ba zai iya hango abin da ya zamanto ya wuce ganinmu ba, to haka kuma ba mu iya gano waɗannan abubuwan Allah subhanahu wata'ala ba.
Shi yasa Sheikh Muhammad Aminu Shankiti ya faɗi wata magana wato game da wasu siffofi da Allah ya siffanta kansa da su guda 10 kafin ya ce shi ke ba da doka.
Na'am. Mm.
Ya ce waɗannan siffofi guda 10 ba wani ɗan adam da zai iya siffantuwa da ɗaya daga cikin waɗannan siffofin.
Mm.
Dan ya kora cewa wanda ya halicce ka shi ya fi sanin maslaharka, shi ya fi sanin abin da ya fi dacewa da kai, na ya shar'anta maka ko dai tsakaninka da shi ko tsakaninka da bayinsa.
Mm. Sosai. Mm.
Sai ce zalikumullahu rabbi,
Mm.
zalikum Allahu rabbi, khaliqu kulli shay,
Mm. Mm. Mm.
Fa'budu.
Mm.
alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, fatir samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan, sai ce yadra'ukum fihi,
Mm. Mm. فاطر السماوات والأرض جعل أزواجا ومن الأنعام يذرأكم فيه. Mm.
Butuni ummahat.
sai ce laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir, lahu
كمثله شيء وهو السميع البصير. Mm. مقاليد السماوات
Maqalid
maqalidus samawati wal ard,
والأرض.
samawat.
yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir,
Mm.
Yaqdir.
Mm.
sai ce innahu bikulli shay'in alim, sai ce shara'a lakum min ad-din.
كل شيء. Mm.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu ya samar da mu, to bai ban mu haka kawai ba, sai mana abubuwa guda biyu.
Mm. Mm.
Na farko, za mu rayu a nan kuma za mu je mu karɓi sakamako.
Sosai kuwa.
Wato duniyar gabaki ɗayanta kamar makaranta ce, yadda dai kuke sa ɗalibai a aji, ku ba su darussa kuma a yi musu jarabawa, kowa ya karɓi sakamakonsa, wani ya yi nasara, wani ya faɗi, wani ya ji daɗi, wani ya farin ciki.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To haka za a yi a lahira.
Sosai.
Inda ba lahira, to da wannan kuma yanzu zaka ga wanda suka fi, kamar yadda ka faɗa, cewa wanda duk yayi imani a cikin addininsa cewa an mutu za a tashi kai hulɗa da shi.
Mm.
To da ba dan akwai waɗanda suka yi imani da cewa za a mutu a tashi ba, da yanzu mu koma dabbobi.
Sosai. Sosai.
Kuma zaka ga inda aka fi kama da dabba shine inda aka samu ƙarancin wannan imanin.
Sosai.
Duk inda aka samu ƙarancin wannan imanin, to an fi kama da dabbobi.
Da dabbobi. Mm.
Yanzu wani ya turo min daga New York wani hoton wata ta auri kare.
Mm. Mm.
An je coci, an masa riga irin ta kare amma ta ango. Sannan ita kuma an zo an ƙulla musu aure tsakaninta da kare.
Ta sa kayan
Yanzu dan Allah in ba lalacewa ɗan adam ba, mace ta auri kare. Wani kuma kwanan nan na gani a wani shafi, shi kuma ya auri kansa. Wai ya ta neman aure shekara 3 bai samu ba.
Bai samu ba.
To sai ya je wani mai design sai ya raba jikinsa haka, aka yi masa nan ɓarin aka yi kwalliyan mata, nan ɓarin aka yi kwalliyan maza. So da haka aka je aka bashi wannan hannun ya sa zobe a wannan hannun, sha rabi ya auri rabi. Tunda dama rabin nan da na nan iri ɗaya ne. Kaga wata bajinta da Allah ya yi wajen halittar mutum shine kamar ɓarin goro ne.
ba. Mm, mm.
In ka kalle shi ta dama, in ya jiyo hagu, duk abin da ka gani a dama zaka ga
Shine
Shi za a gani
irinsa,
hagu.
a can.
Mm.
za ga irinsa a hagu. So da haka sai ya zama ɓari ya auri ɓari. Yanzu dan Allah in ban da toshewar basira ya za a fa.
Akwai hankali ba hankali.
So ma masu kira zuwa ga ilhadi da kafircewa Allah suna kira ne zuwa ga rusa duniya.
Mm. Sosai kuwa.
Domin duk ranar da kowa ya gane cewa ba sakamako, ba lahira, ba Allah, babu wuta, ba aljanna, to barnar da za a yi ba kaɗan ba ce.
Sai a ruɗe gabaki ɗaya.
Za a yi wasa da rayuka, za a yi wasa da dukiyar mutane, za a ƙera mugayen makamai, 'yan ta'adda za su samu mugayen makamai, za a yi ta kashe mutum.
Mm.
Shi yasa duk sanda ka ga mutum ya yi nisa da Allah a kowane addini yake, gwargwadon nisansa ga Allah, gwargwadon barnar da zai yi a ban ƙasa.
Sosai kuwa.
Kaga wannan darasi ne ga waɗanda suke son sai sun koyar da ilhadi a duniya, sai sun koyar da rashin zaman lafiya, sai sun raba mutane da Allah, sai sun hana addini.
Hali a cikin.
Kuma a nan za ka ga yanzu kamar irin wanda zai ce lalacewarsa ta kai ƙarshen da bari ya tunanin ya haɗa alaƙar auratayya tsakanin shi da dabba.
Mm.
To sai ka ga wanda suka fi shi lalacewa su ne wanda suka taya shi har suka raka shi.
Sosai.
Sannan wanda yake kiran kansa a matsayin shi ne jagoran da zai ɗaura, kamar wanda yake cewa shi malami ne ko ma na wani addini ne.
Malami. Mm.
To kaga shi ma kamar ina taimakawa wannan abin ne na fasadi da kuma ilhadi ɗin, wanda shi a kan kansa da ya ɗaura ya san wannan abin ba daidai ba ne.
Fasad ɗin. Mm. Ba daidai ba ne.
Yanzu manyan ƙasashen da ɓarna ta yi yawa, ta'addanci, kisan kai da manya-manyan miyagun laifuffuka, ai wasu sun fara tunanin ina ma dai za a ce za a dinga bin Wuraren da ake ɗaɗɗaura masu manyan laifuffuka, a dinga tura masu addini wanda suka san Allah su dinga alaƙanta mutane da Allah. Su alaƙanta mutane bayan wannan duniyar akwai wata lahira. Wannan ina rage ɓarna.
Barna.
Na ga wani rubutu da aka yi a wata mujalla ta Spain.
Mm.
Sun yi bincike akan kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da tsaro da hana ɓarna da waye. An duba su da kuma shekarun da aka yi. Sai aka ce da za a iya kashe waɗannan kuɗin ko da rabinsu ne a ɓangaren ilimi, yadda za a cusa mutane addini. Kaga su sun ce addini ba wai suna nufin ba musulunci ba ne abin nan
Musulunci ba. Mm.
Ko ma wanne su imani da.
ɗinsa ko ma wani irin addini, in dai addini ɗin ne. To su suna ganin da ɓarnar sai an magance ta, kuma kuɗin da ake kashewa da sai ya ragu.
Sosai. Ya ragu.
So kaga
Kuma yanzu wani tunani da aka fara yi game da laifuffuka da suka yawa a duniya, ana nan ga kowa sai an ɗaure shi. Tunda misalin kowa zama mai laifi, to ai ya kamata a fara tunanin ko ina ma ya zama kurkuku.
eh.
To sai masu wannan tunanin na masu criminology suke tunanin tunda nan gaba alƙalai kes zai yawa, shari'a za ta yi yawa,
Mm.
Za ta ɗaura mutane.
abubuwa za su yi yawa, za a yi ta ɗaura mutane. So sai aka fara tunanin samar da kurkukun gida. In mutum ya yi, a'a, ba talala ba ne.
Ɗaurin talala kenan.
Wato akwai wani kamar gara yake haka ko mari, jikin mari.
Mm. Mari na ƙafa.
Eh.
Mm.
Shi marin date ɗin mutum na kwanakin da zai yi shi za a sa masa a ƙafa.
To.
Kuma yana da kamar a ce kamar yana da remote.
Kamar remote. Eh.
To in aka ɗaure mutum shekara ɗaya, sai a sa masa wannan marin, sai a rubuta shekara ɗaya a jiki.
Mm. Mm. Mhm.
Sai kuma a zo iya distance ɗin da ake so ya zagaya, kamar iya cikin gidansa ne, to za a sa a jikin marin cewa da ya yi haka zai fita daga gida, sai ƙafar ta
Mm. Mm.
Maƙale.
Matse.
maƙale, ta matse, sai ya dawo da ƙafarsa ciki.
Mai
Da ya yi haka zai fita, sai wannan tunda area an riga an sa wannan sensor ɗin,
an yi makin ɗinsa.
Mm.
Mm.
zai iya aiki ne iya wannan area. To an fara tunanin cewa wasu sun ba da shawara cewa to a yi wannan, cewa tunda kowa nan gaba laifi ya yi yawa, ya yi yawa, kurkuku zai ta cika, za a yi ta gina sababbi, za a yi ta gina sababbi, suna ta cika, kuma kuɗin da ake kashewa, to nan gaba za a waye gari hatta alƙalan
Ma za a
Su ma masu laifi ne.
su ma masu laifi ne, so kowa zai zama ya yi laifi.
dinga ɗaɗɗaure su.
To a fara ce sai aka ce a to me yasa kuma hanya ta biyu da suka ba da shawara, to me yasa laifukan da mutane suke kawai ba za a halatta musu ba, kawai su ci gaba da yi,
Mm.
A huta.
maimakon kawai a mai da shi laifi, a ciccire wasu abubuwa daga cikin laifuffuka a mai da su ba laifi ba. Wataƙila in aka yi haka zai zama an halasta waɗannan laifuffuka.
Ka.
Ko kuma hanya ta uku kaga duk da suka kawo cewa wato na farko dai ko dai a mai da ko ina kurkuku, na biyu ko kuma a cire laifuffukan daga cikin yawa, ko kuma na uku a nemi addinin da yake hana laifuffukan da suka fi kowa damun mutane a duniya, a ba mutane shawara su shiga ciki.
Gaba ɗaya a halatta su.
To da aka yi nazari akan addinan, sai aka ga addinin musulunci ne ya fi kowane addini magana akan haƙƙin rai da dukiya da hankali
Mm.
Hankali. Mm. Da mutunci.
da zina da mutunci da kuma nasaba.
Mm.
Babu inda za ka samu wani addini ya yi dokoki akan yadda ba za a tsokani addini ba. Ko da ba addininka na musulunci ba, ba a yadda ka zagi wani addini ba. Sannan ba a yadda ka kashe wani ba.
Mm.
Ba a yadda ka ci dukiyar wani ba sai ta hanyar da shari'a ta amince. Ba a yadda a sha abu mai maye ba, wanda kuma manya-manyan laifuffukan
Mm.
Su ne sababinsu.
sababinsu shan abu mai maye da kuma kisan kai da dukiya.
Kisan. Mm.
So har ma suka fara tunani cewa nan gaba masu laifi biyu za su gagari hukumomi, arms da drugs. Akwai wanda lokacin muna Hisba mun kira wani babban security ya zo ya ba
Masu riƙe ɗaukan makamai kenan.
Lecture.
mu shawarwari.
Mm.
Sai ce laifin da ya fi kowanne wahalar yaƙa a duniya shine laifin da yake da alaƙa da ƙwaya ko yake da alaƙa da makami. Duk inda kaga masu sai da ƙwaya to suna da ƙarfi kuma suna da kuɗi. Kuma dan mutum ɗaya ko biyu ko uku in ya sha gaban su murje shi za su yi, sawa'un gwamna ne, shugaban ƙasa ne, jami'in tsaro, ba wanda zai sha gaban su. Yace da aka koyi taka da su. Yace sannan masu safaran makamai.
Mm.
Mm.
Duk inda ake makamai, ya ce saboda kuɗin da ake samu a harkar makamai da kuɗin da ake samu a cikin ƙwaya, shi yasa duniya ba ta zauna lafiya ba.
Hasbunallahu.
Kuma a haɗe suke, ƙwaya
Da makami.
Makami.
da makami, saboda sai an sha ƙwaya
Mm. Sannan ake iya kisa.
sannan ake iya kisa. Yanzu ka kula duk ƙananan yara da aka ta kashewa kwanan nan da kuma Ta'addanci da aka yi ta magana a social media, a can an kashe yarinya, a can an kashe ba yadda za yi mutum yana cin hankalinsa, dokta, Ya ɗauki mutum ya kashe ƙaramin yaro.
Ya aiwatar da wannan abu.
Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat, in ba alaƙa da shaye-shaye da ƙwaya ba.
Wa shaye-shaye.
Saboda haka kaga ashe kenan mafita a ƙarshe a duniya, wanda yake son zaman lafiya, in musulmi ne shi ya riƙe musuluncinsa, in ba musulmi ba ne ya shigo addinin musulunci.
Sosai.
Jama'a, lokacin mu yayi, insha Allahu nan za mu tsaya, sai a saurare mu a shiri na gaba. Fatan mu dai mu sake komawa zuwa ga karanta Alkur'ani da tadabburin abin da yake kunshe da shi. Alherin duniya da lahira yana cikin wannan littafin. Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, Allah kuma masu kula da wannan shiri Allah ya saka musu da alheri. Nan za mu tsaya, wassalamu.
إنه القرآن حيث المعجزات.